Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana maza da mata masu bibiyar wannan shiri namu na musamman daga kamfanin Diabetics Herbal Medical Center da ke nan birnin Kano ta Dabo. Muna farin cikin haɗuwanmu a daidai wannan lokaci, wanda a yau in Allah ya so ya yarda za mu ɗauki wata lalura guda ɗaya wadda za mu fashin baƙinta, wadda take addabar 'yan uwa iyaye mata. Ita wannan lalura, lalura ce wadda da zarar an ambace ta duk wata mace hankalinta zai koma a kanta. A dunkule za mu kira wannan lalura toilet infection. Ita wannan kalma ta toilet infection a dunkule tana da rassa da yawa. Infection yana farawa ga mace tun daga idan ta zo ganin jinin al'ada, lokacin da ta zo ganin jininta na wata-wata, wata tun tana budurwa za ta ga cewar idan ta zo ganin jinin al'ada tana fama da ciwon ciki mai tsanani da ciwon mara mai tsanani, wata har suma take yi. Wannan infection mai haifar wa mace da ciwon ciki da ciwon mara mai tsanani, wata tun daga ran da ta fara al'ada ta farko a tarihin rayuwarta har zuwa ƙarshen yin jinin al'adarta kullum cikin wannan yanayi take. Daka lalura ce mai naci, lalura ce wadda ba kowane magani ke tasiri a kanta ba, sannan lalura ce wadda take dabaibaye mace ta haifan mata da kunci da damuwa mai yawa a cikin rayuwarta. Lalurar infection tana haifar wa mace da yanayi kamar haka. Na ɗaya dai, za ta iya hana ta aure ma gaba ɗaya, domin wannan lalura in ta tsanani, ‘ya'ya mata suna gadon wannan lalura a wajen iyayensu. Za a ga cewa yarinya 'yar ƙarama ba ta wuce shekara 2 ba, shekara 4, shekara 6, shekara 10, shekara 12, idan ta zo fitsari an zo mata tsarki sai a ganin wani farin ruwa yana fita a gabanta. To babbar alama ne na cewa ta gaji wannan lalura a wajen mahaifiyarta. Galibi mace idan lalura ta kai tsawon shekaru masu yawa, shekara sama da 20, 30, to sai ga in ta tashi haihuwa ita ka haihuwa 'ya'ya da irin wannan lalura mai naci ƙwarai da gaske. Illar wannan lalura yarinya ta gaje ta shine zai sa kwata-kwata tun daga lokacin ta fara ganin jinin al'adarta har zuwa lokacin da za a yi mata aure, to ba ta da kwanciyar hankali da aminci a duk lokacin zuwan jinin al'adarta, domin za ta riƙa fuskantar matsaloli mabambanta. Matsalolin suna ɗagawa daga wata kaza, shekara kaza, salansu kuma yana jujjuyawa. Da ciwon ciki ne da ciwon mara da rikicewa zuwan jinin al'adar da ƙuraje da ƙaiƙayi, wani lokaci ma inda jinin zai fita ya zama kamar gyambo, yana wari da ɗoyi, wanda ita kanta da mijinta in mata aure ce wannan warin yakan addabe su. Wata ma ɗakin da take kwana ba a iya zama saboda ɗoyi da wannan warin infection ɗin. Infection makulli ne na buɗe matsalolin da ba su da adadi a jikin mace. Infection yana haifarwa mata da matsaloli iri daban-daban. Kaɗan daga ciki, yana hana mace haihuwa. Zai haifar mata da matsalar da dukkan ƙwayayen halittarta Tun kafin ma a ɗaura mata aure sun riga sun lalace gaba ɗaya, ko bata sani ba. Da haka bayan ta yi aure a ta zuwa wuraren neman magani, aje can, aje nan, aje can, aje nan, amma babu wani abin da ya canza. Sannan kuma kai kanka miji da ka aure ta baka san tana da wannan lalura ba, irin illar da lalurar ta mata, kai ma akwai yiwuwar Allah ya so jarabci imaninka, kai ma ya zan ka kasance kamar yadda mata take, ya zan baka haihuwa, ƙwayayen halittarka sun lalace gaba ɗaya. Sannan mace za ga cewa idan fara ce ta yi baƙi ƙirin, idan asalinta mai haiba ce, mai ƙiba ce, mai kumari, kaga ta tsotse, ta rame, sai ƙasusuwa ne kawai a jikinta. Sannan kuma koda a ce tana cin abinci mai gina jiki, protein mai amfani, za ga cewa wannan ciwo na infection ya hana ta haiba. Sannan za ta kasance kullum cikin laulayi iri daban-daban, ciwon jiki, ciwon gaɓoɓi, raunin jiki, sannan kuma zazzaɓi, sannan duk wani abu da ya shafi aikace-aikacen cikin gida, girki, abubuwan da mace aka san tana yi a gida, kula da gidanta da iyalinta, ba ta iyawa saboda tsananin wannan ciwo na infection. Infection yana kama ido, yana kama haƙori, yana kama kunne, yana kama nonon mace, yana kama mahaifarta, yana kama hantarta, yana kama ƙodarta, yana kama zuciyarta, yana kama duk wani ɓangare na halittarta, na ciki ko na ɓoye. Kuma duk inda ya kama ya yi tsanani, to sai mata babbar alama ta illata wurin da ya yi. Sannan infection ciwo ne wanda ake ɗaukar shekaru masu ɗimbin tarin yawa ana yaƙi da shi kafin a samu galaba a kan shi. Infection wanda mace take gado daga wajen mahaifiyarta, idan tafiya ta yi tafiya, ita ma za ta haifi 'ya'ya masu irin wannan lalurar, 'ya'yan su masu haifa. Lalura ce wadda ake gadon gadon gado idan ba a ɗauki matakai na magunguna ingantattu waɗanda Diabetics Herbal Medical Center take sarrafa su ba. Kuma soyin magunguna ne waɗanda aka haɗa su, aka dama su da zuma ɗanya. Wa'annan magunguna, hukumar NAFDAC ta yi dukkan gwaje-gwajen da za ta yi a kan wa'innan magunguna, ta tabbatar da ingancinsu, sannan kuma har ma ta ba su license na amincewa da su. Ga su nan akan talbijin, screen talbijin an nuna. Wannan magani na infection kala guda biyu ne. Akwai Mogogima Herbal Mixture 1, sannan kuma akwai Mogogima Herbal Medicine